A da za a ce ko a yanzu, domin me yanzu akalan irin ayyukanta ta koma labari da hira da mutane kuma da tsokanar dai mutane da makamancin hakan. Kan dai mu kai gaba ka ji labari sahihi cikakke kan wannan tashar tamu mai albarka. Abinda dai muke so da kai shine daure danna mana subscribing ƙarƙashin wannan bidiyon da kake kai tare da alamar ƙararrawa. Za ka iya mana liking kuma kai mana sharing zuwa group WhatsApp, Facebook da sauransu. Jaruma Hadiza Gabon tabbas a yanzu ta buɗe channel ɗinta sabuwa wanda take ɗora ayyukanta zalla, wato na hira da mutane, kuma tabbas fagenta tana matuƙar ƙayatar da masu kallo sosai. Amma sai dai wannan abun yawanci a yanayin yanda ni nake tunani yana matuƙar taɓa 'yan masana'antar Kannywood sosai, domin me waɗansu har nake tunani suke cewa ko kamar dai mutuncinsu yake so ya zube, ko dai yana hira da su ne don ya tona musu asiri, kamar yana yin yanda aka hira da Garzali Miko kwanakin baya cewa ta tambaye shi ɓangaren almajirantarsa kuma ya ba da labari, kuma hakan ba tare da haufi ba. Kuma abin mutane da yawa da dama suke cewa Garzali Miko duk wanda ya kama irin wannan zantattukan suna iya ɓaci da shi ko su samu saɓani, amma Hadiza Gabon ta yi ta ci lafiya. Mai kallon saurare, a nan labarinmu ya zo ƙarshe.